Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci, kashi na 45.
Mu'allim ya isa gare shi, kwantar da shi, ya sanya Arif ya ɗauko masa filo. Ya ɗaura kan Abba a kai, ya samu ruwa ya zuba a hannunsa, ya shiga shafa masa a kai zuwa fuska. A hankali Abba ya sauke numfashi mai nauyi, sai ya ci gaba da ajiyar zuciya yana barci. Mu'allim ya koma ya zauna bisa kushin yana kallon Azra. Yaran Abba, ku tashi ku yi shirin makaranta ko kar lokaci ya ƙure muku, kar ku makara. Mu'allim, makaranta kuma? Gaskiya bana tsammanin zan fahimci karatun. Abin da muke buƙata yanzu bai wuce mu ga Abba mu ya farka tare da tuna matsayin mu a gunsa ba. Dan Allah ka gaya mana, in ya farka zai tuno da mu kuwa? Cewar Azra ta karasa maganar tana matsar ƙwalla. Allah shi kaɗai ne masanin gaibin. Ban da masaniyar zai farka a yadda kuke so. Azra, addu'a yake buƙata, sai mu dage da yi masa har zuwa sadda zai farka. Ummi ta miƙe ta nufi ɗakinta domin zaman falon ya takura ta. Ga wani zazzaɓi da yake barazanar kama ta. Falon ya rage daga su Azra sai Mu'allim. Sun zauna jugum-jugum kamar masu zama makoki. TV suke kallo amma ba sa fahimtar abin da ake yi a ciki. Bayan kwana 2, tunda Abba ya tashi daga wannan barcin bai sai ya farka da matsalar rashin yin magana. Baya iya furta komai sai dai ya yi zuru da ido kamar mai ciwon taɓin ƙwaƙwalwa. Hankalin su Ummi ya kuma tashi har rama ta saboda damuwa. Mu'allim da yana ta iya ƙoƙarinsa ganin komai yayi daidai. Yau da Abba ya wayi gari jikinsa ya yi sauƙi sosai. Magana ce kawai baya iya yi. Mu'allim ya koma gida, duk yamma yana aiko masa da rubutu wanda zai sha a matsayin ruwan shansa. Baya fita ko ina daga ɗakinsa sai falo, ya yi kallon TV sai ya ci abinci. Yakan yi sallah har da nafila lafiya ƙalau, magana ce dai baya yi. Duk da suna cikin damuwa na rashin maganarsa, sun samu natsuwa a ransu ganin samuwar lafiyarsa da kuma yin mu'amala da su. In yana buƙatar ruwa ko abinci ko wani abu, zai rubuta masa a takarda ya ba su su karanta. A haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Imran yana sanye da shadda sky blue, ɗaya daga cikin sabbin ɗinkunan da ya bayar aka ɗinka masa. An yi masa aiki da baƙin zare, ya ɗaura hula baƙar da takalmi baƙi, ya sanya agogon hannu, sai ƙamshi ke fita a jikinsa. Da ya kalli kansa a madubi ya saki murmushi, shi kansa ya yaba da yadda kayan suka karɓe shi. Yau ya fito a asalin Imran ɗin, ɗan kwalliya mai tsafta da kuma shiga ta manyan attajirai. Falo ya fito ya samu Abdul zaune yana kallon TV. Ga waya a hannunsa, da alama chatting yake. "Dan saurayi, ta so kai min rakiya mana," cewar Imran. Abdul ya kalle shi sai ya washe baki yana dariya. "Uncle, wannan wanka haka kamar ranar ɗaurin aurenka, ka ga yadda kayan nan ya fito da kai kuwa? Amma gaskiya Farida ta yi wa kanta asarar miji mai kyau da asali." "Kai Abdul, duk ni kaɗai?" "Sosai kuwa, ka ma fi haka." Sai ina zuwa haka, uncle?" "Yau zan kai wa kamfanina da gidan mai ɗina ziyarar bazata. Mu je ka yi min rakiya." Da sauri Abdul ya miƙe yana gyara boturar rigarsa. "Dama ka san yau ban da lectures, mun fara shirin zana exam." Fitowar Fadila ya katse masa hira, sanye take cikin riga da siket na leshi. Ba wani kwalliya a fuskar ta ba ne ba, powder ne kawai sai kwalli da lipstick da ta shafa. Nan take kamshin turarenta ya gauraye da kamshin turaren Imran, ya ba da wani kamshi mai daɗi. Kallo ɗaya ta yi wa Imran ta kau da kai sakamakon wani irin bugu da zuciyarta ke mata. Ta je ta samu guri ta zauna. "Bro, ina kwana, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau, Dr. Fadila, ya ƙarfin jikin? Da fatan ƙafa ta warware?" "Da sauƙi. Yau kafar babu kumburi kuma na daina ɗingishi. Komai normal, alhamdulillah. Gobe insha Allah zan je asibitin psychiatry, zan kai musu transfer letter da aka bani. Ina so ranar Monday mai zuwa na fara zuwa aiki." "Masha Allah, hakan na da kyau. Ni ma yau nake so na fara gudanar da komai na harkokin dukiyata. Za mu je kamfani yanzu ni da Abdul, ki sa na addu'a." "Yaya Imran, amma ka san cewa Nura yana bibiyar ka ko? Dan Allah ka bari a shiga kotu tukunna sai ka ci gaba da gudanar da komai. Dan yanzu fitanka akwai hatsari." "Likita, me yasa zan ci gaba da jin tsoron Nura? Shi ma fa mutum ne kamar kowa. A yanzu ina da damar gudanar da abin da nake so. Na dogara ga Allah kuma shine zai min maganin sa. Sannan batun kotu, kina sane da abin da ke gudana na 'yan sandan da kes ɗin ke hannunsu. Zuwa kotu babu wani amfani tunda sun kasa aiwatar da komai. Nura ne ya kamata ya fara jin tsoro, ba ni ne zan ci gaba da jin tsoronsa ba." "Ƙwarai kuwa Imran, ina goyon bayan ka." Abba ne ya maganar yayin shigowarsa falon. Duk sai kallon su ya koma gunsa ya ci gaba da cewa, "Ka tafi, Allah zai maka maganin su. Kuma shine zai zartar musu da hukunci daidai da abin da suka aikata. Idan fan 'yan sanda sun ƙi bada haɗin kai dan ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, to fa kotun Allah yana nan yana jiran su. Kuma tun a duniya Allah ke fara hisabi." "Haka ne Alhaji, kuma Allah yana amsar addu'a wanda aka zalunta. Tunda abin ya ci tura, gwara mu bar su da Allah. Allah kuma zai mana maganin komai. Imran, ka fita a sa'a, ka je, Allah yana tare da kai," cewar Ami. "Abba, Ami, na gode sosai. Lallai addu'ar ku yana tasiri a gare mu. Allah ya ƙara girma." Inna ta fito daga ɗaki ta tsaye tana kallon su cike da sha'awa. Magana ta yi masa da hannu tare da sanya masa albarka.
Imran ya je gabanta ya risina yana murmushi. Kansa ta shafa, ita ma tana murmushin. Haka suka fito tare da Abdul suka kama hanya. Imran ne yake direbin ɗinsu, a haka suka isa kamfaninsa na sarrafa alkama. Kowa na hada-hada a cikin yunifom ɗinsu suna gudanar da aiki. Parking ya tare da kashe motar, sai da ya tsaya jim kafin ya yunkura ya fito ya tsaya na kallon ma'aikatar. Abdul ya fito ya tsaya a gefensa. "Uncle, tunanin me kake yi? Addu'a kawai za ka yi. Sai mu shiga. Insha Allah komai zai yi daidai." Imran ya yi guntun murmushi. "Abdul kenan, mu je to." Haka suka fito daga parking space ɗin suna taku a hankali. Ƙamshin turaren Imran shi ya fara yi wa wasu daga ma'aikatan iso, domin kasancewar a da da shi yake amfani, kuma kowaye ya san Imran ya san ƙamshinsa. Daga cikin leburorin da ke kai komo a farfajiyar ma'aikatar su ne suka fara arba da Imran. Duk sai suka tsaya cirko-cirko suna kallon sa. Nan take suka fara kiran sauran ma'aikatar a wayoyin da suka amfani da shi na kamfani. Kan a ce kwabo sun sanya Imran a tsakiya cike da tsoro suna masa kallon ƙwarilla don son tabbatar da shi ne ko wurinsa ko waninsa. Banda sun gan shi tare da Abdul, da za su ce fatalwarsa ce ta bayyana. A gigice MD Ahmad da sauran manyan ma'aikatan suka bayyana a wurin. Suka kutsa kai cikin mutanen suka tsaya a gaban Imran suna kallon sa baki sake. Cikin rawar murya MD Ahmad ya soma magana. "A sanin mu, Yallaɓai Imran ya mutu. Kuma shi kaɗai muka sani baya da Husaini. Dan Allah bawan Allah, kai waye ne?" Imran ya kalli MD Ahmad yana murmushi ya soma magana cikin muryarsa da suka sani. Ya shiga kiran sunayen waɗanda suke jere a gabansa ɗaya bayan ɗaya. "Ni ne Imran Sa'id Ubale da kuka sani. Ban mutu ba, ina raye, sai dai 'yan wasu abubuwa da suka faru, amma ni wuta bata ƙona ni ba, sai dai gawar da aka sanya a gidan a madadina." Sai ya ja fasali a maganarsa yana kallon su.
Mamaki da tsoro suka bayyana a fuskokinsu, da alamu sun yarda sun gamsu da bayaninsa, domin babu wani alamu da ya nuna cewa ba Imran ba ne. Kamanninsa da muryarsa da komai ya tabbata Imran ne, ba za su iya musa masa ba. Alhamdulillah, yau na dawo kan lamurana, da fatan za ku bani haɗin kai mu ci gaba da gudanar da komai a tare da ku. Na san kuna da labarin sauya account number na kamfani, to wannan ma kaɗai shaida ce akan abin da na faɗa muku yanzu. Ba amince kuɗin kamfani ya sake fita ba tare da izini na ba. MD Ahmad, ka ci gaba da kula da komai. Zan riƙa zuwa akai-akai ina duba duk abin da ke gudana. Idan wata matsala ta taso ka kira ni ka sanar da min. Zan baka sabon namba na da ta kamfani. Sai ka ba mu sauran ma'aikatanmu, da fatan kun gamsu da bayanina. Nan take suka amsa masa cike da girmamawa. Yallaɓai, Alhaji Nura ya zo nan jiya, ya ce za a rufe kamfani saboda ana so a raba gado ga iyalanka. Sannan ya yi mana umarnin da mu haɗa kuɗin da ke hannunmu na kamfani wanda ba a riga an kai banki ba, zai zo ya amsa yau. Cewar MD Ahmad yana kallon sa. Ayya, bai san ina raye ba domin har yanzu ban koma gidana ba. Kar ku damu, zan je na same shi. Kaga in ya gani babu zancen rufe kamfani. Haka ne kuma. Haka ne kuma yallaɓai. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya kare ka daga sharrin maƙiya. Muna murna ƙwarai da dawowarka gare mu. Allah ya ƙara tsawon rai. Cewar Malam Salisu sakatare kamfanin yana murmushi. Amin, ni zan tafi sai na sake ɓullowa. Nan duk suka yi musabaha da su suna masu fatan alkhairi. Har mota suka raka shi ya shiga musu suka wuce cike da farin ciki. Suka wuce gidajen mansa da kuma kamfaninsa na ruwa. Ya tattauna da su suka yi farin ciki da sambarka tare da addu'ar fatan alkhairi. Sai bayan sallar la'asar suka dawo gida a gajiye. Imran ya yi wanka ya sauya kaya zuwa ƙanana. Ya zauna ya ci abinci, kana ya ɗauki jaridar da ya siya a hanya ya wuce gadin don ya sha iska. Ya zauna tare da buɗe jaridar ya soma karantawa a natse cikin kwanciyar hankali. Inna Rabi ta fito falo ta gaba kowa sai ta nufi ɗakin Abdul domin tana buƙatar ganawa da ɗanta. Nan ma bata gan shi ba sai Abdul da ta samu ya fito daga wanka yana shafa mai. Ta tambaye shi Imran, ya shaida mata yana gadin a cikin zancen kurame. Gadin ta nufa har inda yake, ta tsaya a kansa. Ta buɗe muryarta tare da yi masa sallama. Da sauri Imran ya juya don ganin wacce ke masa sallama saboda ya ji baƙuwar murya. Maimakon ya amsa mata sallamar sai ya miƙe a zabure yana kallon ta. Murmushi ta yi masa sai ta isa kujerar da yake zaune ta zauna, dama mai zaman mutum biyu ne. Imran, zauna, kana kallo na kamar baka san ni ba, inarka ce take maka magana. Dama na san za ka yi mamaki. Zama gefen ta ya kama hannunta gan fuskarsa cike da mamaki. Inna, yaushe kika fara magana? Dama haka muryarki take? Dama ashe ina da rabon jin muryarki a duniya? Alhamdulillah, shi yasa Allah ya dawo da ni gare ki. Sai ya fashe da kuka ya ɗaura kansa akan kujerar cinyarta. Inna ta shiga shafa masa kansa. Imran, na samu lafiya tun kwanaki da suka shuɗe. Na ɓoye hakan ne sai na samu lafiya sosai. In ka tuna ranar da na ce ka siyo min maganin ciwon kunne, to tun a wannan ranar na soma magana. Fadila ita ce ta farko da ta san haka, don a ɗakin mu mukan yi hira da ita sosai kan mu yi bacci. Ni ce na ce ta ɓoye hakan sai na ji sauƙi.
Imran ya ɗago kansa ya zauna yana duban ta fuska cike da murna. Yana kuka yana dariya, ga farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Inna kin fi kowa iya faɗin sunana, ashe haka murya kike da daɗi. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da na ji muryar innata. Wannan rana ya shiga cikin kundin tarihi na da ba zan manta da shi ba. Muryarka iri ɗaya da mahaifinka. Kullum na ji kana magana kewarsa na taso min. Ina ma a ce yana raye ya ga wannan rana, har rabuwata da shi burinsa bai wuce ya ga na dawo ina magana kamar kowa ba. Ina matuƙar kewarsa wanda ban da masaniyar ko yana raye ko ya mutu. Sai ta fashe da kuka, shi ma Imran ta yi babu mai lallashin wani, cikin kuka ya ce, ina dama abba na ba mutuwa yayi ba. Abban ka bacewa yayi, ba a gan shi ba, ko sama ko ƙasa ba shi ba labarinsa. Ban sani ba ko yana raye ko ya mutu, Allah ne kaɗai masani.
Sai ta share hawayenta ta shiga bashi labarin rayuwarta tun farkon aurenta da abbansa zuwa ranar da ya ɓace. Imran ya yi kuka har ya gode Allah, da ƙyar ina ta lallashe shi ya yi shiru. Daga haka suka ci gaba da hirar abin da Nura da Fadila suka yi masa. Har gabanin sallar magrib kafin suka miƙe, Imran yana riƙe da hannunta gam har suka isa falo cike da soyayyar ɗa da uwa. Ami, Fadila, Abdul duk suna falo, sai Imran suka isa tsakiyar falon. Ya ɗago idanunsa da suka sauya kala saboda kukan da ya ce cikin sanyin murya, Ami, ina na taso ma magana. Cike da mamaki Ami ta kalle shi.
Yaushe ta fara magana kuma? Ina ta murmusa, Hajiya Allah ya yi min ina magana yanzu. Fadila tana da masaniya akan haka. Kai alhamdulillah, masha Allah, wannan abu ne mai ban mamaki. Oh, lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Sai dai suka zauna suka barke da hira, inna ta ba su labarin mafarkinta game da ta gaya wa Fadila da Imran. Ami ta sha mamaki kuma sun yi murna ƙwarai da sauyar wannan al'amari. Kiraye-kirayen sallar magarib shine ya katse musu hira. Duk suka miƙe don gabatar da sallah. Dadi ta ranar da Mami ta fallasa kanta game da abin da ta yi wa Abba sai ya fita a lamarinta. Ya samu sauƙi sosai kuma jininsa ya sauka. Dama firgici ne ya sa ya hau. Baya shiga ɗakin Momi balle ya ce mata ya jiki. Kuɗin cefane ko wani abin buƙatar ta sai dai ya bawa mai yi mata aiki ta kai mata. In ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Baya cin abincin gidan, a can waje yake karinsa kumallo da na rana. Na dare kuma sai ya biya ta restaurant ya yi take away ya zo da shi gida ya ci. Ta ranar Momi bata kuma sa shi a idonta ba, sai ta ƙara shiga damuwa. Duk yadda ta yi tunanin abin zai zo mata da sauƙi ba haka ya zo ba. Tana kunyar haɗa ido da Daɗi domin ta yi masa laifi mafi muni. Ta sadakar cewa ƙarshen zamanta a gidan ya zo. Ƙila ya rangwanta mata ne in ta samu sauƙi ya ce ta tafi. Nura bai sake leƙo gidansu ba balle ya duba jikin mominsa. Ko ta kira shi a waya bai ɗaukar kiranta don kar ta katse masa hanzari. Nura ya isa wani kamfani na sai da motoci, yana zaune a cikin mota. Yana jiran ƙarasowar shugaban kamfanin Alhaji Kamal wanda suka gama cinikin mota da shi. Bayan mutumin ya zo, Nura ya fito ya shiga cikin ofis ɗin. Suka gaisa, sai Alhaji Kamal ya danƙa wa Nura wata baƙar leda mai ɗauke da maƙudan kuɗi. Nura ya amsa yana godiya, ya bashi makullayen motocin guda biyu. Su ne waɗancan motocin guda biyu, ga key ɗinsu, ga kuma takardunsu da komai nasu, na gode sosai. Alhaji Kamal ya ansa yana dariya, haka suka yi sallama cike da mutunci. Nura ya fito ya kama hanyar gida. Da daddare, da misalin ƙarfe 12 na dare, 'yan fashi suka dira a ƙofar gidan Nura. Ɗaya ya sako a mota, ya zo bakin gate ya ƙwanƙwasa. Baba mai gadi ya tambaya, waye ne? Abokan Alhaji Nura ne, shine ya kira mu yanzu ya ce mu zo. Babu ɓata lokaci baba ya buɗe musu gate suka shiga da motarsu. Sai da suka yi fakin duk suka fito, su biyar ne sun rufe fuskarsu da baƙin yadi. Mutum biyu suka koma wurin baba mai gadi suka ɗaura masa bindiga a kai tare da sa shi ya kwanta ƙasa. Cikin rawar jiki ya cika umarninsu yana kuka domin ya gane ko su waye. Sauran ukun suka kutsa kai cikin gidan, sun yi sa'a ƙofar falon a buɗe yake har zuwa bedroom ɗin Nura. Sun same shi kwance sam yana barci cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikinsu ya buga masa kan bindiga. Nura a firgice farka yana murza ido yana ganin wanda ke kansa. Ya ji cikinsa ya murɗa. Ogansu ya kalle shi cikin kallon rashin imani. Ba mu kuɗi. Ka fita mana da su, ba mu buƙatar gardama. In kuma ka ce za ka kawo wani mana wargi, zan tashi kanka da harsashi ka mutu har lahira. Jikin Nura ya soma ɓari ya shiga mugun tsoro. Ba ni da kuɗi, don Allah ku yi haƙuri. Wani wawan mari ogan ya sakar masa ya jawo shi daga gadon zuwa ƙasan tiles. Ya shiga dukansa yana taka shi tare da yin bal da shi. Nura kuka yake da ihu na neman ɗauki. Ɗayan ya zo ya kwaɓe masa baki da bindiga. Nan take bakin ya fashe ya shiga fidda jini. Nura ya ƙunshe kukansa ya toshe bakinsa da hannu yana sosa jikinsa saboda azaba. Dukan tsiya suka yi masa sosai sai da suka yi masa jina-jina yana masu magiya. Zan baku kuɗin, kar ku kashe ni, wallahi zan baku. Haba, wai ku baku da imani ne? Me na yi maku ne? Dan Allah ku bar ni raina. Ogan ya tsaya yana haki, sauran ma suka dakata da dukansa. A walce ya rarrafa zuwa wardrobe ya buɗe ya ciro kuɗin motar da ya siyar da su ya basu.
Ɗayan ya tunkuɗe shi ya faɗi, sai ya take masa mara da ƙafa. "Ƙarya kake yi, ba duka kuɗin ka bayar ba, ina sauran suke?" Yayi maganar cikin zare ido. "Wallahi Allah su kenan kuɗin, kar ka kashe ni. Ka ɗaga min mara ta, azaba yake man kamar zai fashe." Yayi maganar a walce. Kan bindiga ya buga masa a kai, Nura ya zube a wurin asume. Haka suka bincike gidan, ba su samu komai ba, sai key motarsa da suka gani suka ɗauka. Sai suka fito harabar gidan, wanda suke bakin gate ɗin suka buɗe gate ɗin suka bar baba kwance a gefe. Mutum biyu suka shiga motarsu da kuɗin, sauran ukun kuma suka shiga motar Nura da ya rage a parking space, suka fita daga gidan a guje. Mai gadi yana ganin haka ya shiga ɗakinsa ya kulle kansa yana makyarkata. Nan take zawo ya kama shi, sai ya faɗa toilet. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Mun gode.